Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu ci gaba da English confusing words. In this chapter, we gonna learn some apart from affixation. So from the word affixation. So wannan kalmar tana wannan course ɗin, ko in ce wannan topic ɗin na affixation, wata hanya ce da ake ƙara wani abu a farkon kalma ko kuma a ƙarshen kalma domin ta canza ma'ana daga wannan ainihin ma'anar tata. So kamar shi ne yanda kalmomi suke daga noun su koma verb, daga kuma verb su koma adjective, daga kuma normal form ɗinsu su koma dai duk yanda kake so a matsayin noun, verb, adjective, adverb. Wannan shi ne hanyoyin da ake yi, ake kiransu da affixation, hanyoyin da ake wannan caccanza sun. So a ɓangaren affixation muna da wajen part guda biyar nasu. So za mu fara da suffix, ana kira da suffix. Suffix shi ne wanda ake ƙara, hanyar da ake ƙara wani abu a ƙarshen kalma domin ta canza ma'ana a ƙarshen kalma, domin daga verb ta zama adverb, ko kuma daga verb ta koma adjective, ko kuma daga verb ta koma noun. So here we go. A nan ga shi nan exactly mun kawo words guda huɗu. Ga base form nan na kamar act, reject, affect and educate. So waɗannan base form ne na words, wato ma'ana su ne ainihin kalmomin, amma ga shi nan aka canza su ya zama action, ya zama rejection, ya zama affection, ya zama education. So a nan gabaki ɗaya meye a hanyar da ya kasance ake yin haka? So idan muka duba base form na kalma na act, tana nufin yi, so kalmar verb ce. Sannan a nan base form na kalma yakan iya kasancewa verb ce, ko kuma za ku ga sun ce muku kalmar verb ce kuma sannan noun ce. A nan kuma abin da nake so na faɗa muku shi ne duk kalmar da ta kasance verb ce kuma noun ce, yawanci ba a amfani da ita a matsayin noun a wannan exactly base form ɗinta, wato ma'ana a ainihin yanda take. An fi amfani da normal root na word a matsayin verb a cikin sentence. So ta yaya za mu dinga gane noun idan kalma ta canza ta koma noun? So from the word act, idan ta koma action, to ta zama noun, ta zama noun. So a nan me nake nufi? Duk kalmar da kuka ga ƙarshenta an sa mata wannan shin ɗin, to gabaki ɗaya tana nufin wannan word ɗin noun ce. Kamar nan rejection, affection, collection, education. To duk idan kuka ga kalmomin da ake ƙara musu wannan shin shin ɗin a ƙarshe, to wannan word ɗin daga zarar ka ganta kawai tana nufin wannan word ɗin noun ce. So sabida haka kun gane yanzu kalmomi, yanda za ku dinga gane kalmomi noun a ciki ba. Example kamar yanzu ku kalla idan muka je a searching a dictionary.
Example, duk kalmar da ka searching ka sa mata shin a ƙarshe, za ku ga ta bayyana muku cewar wannan word ɗin noun ce. Example, bari na sa action. Kun gani action sun kasance sun ce min noun ce kuma verb ce already. So kun gani dai I'm right, na faɗa daidai cewar wannan word ɗin takan kasance noun ce. So bari mu je kamar kalmar affection, yanda na ce za ku gani. Sorry, affections, ku duba ga ta nan sun ce noun ce affection. So kamar yadda muke gani, kamar mu ce collection, za ku ga su ma sun ce wannan word ɗin noun ce. Kun gani, exactly I'm right. To shine abin da nake so na nuna muku.
Okay. So welcome back. Kun ga yadda example ɗin yake kayawa ko? Duk da zarar kun ga kun sa wannan kalmar da take da sha a ƙarshe na tion, tana nuna cewar wannan word ɗin noun ce. So kamar nan act, yi, ya zama action, wato ma'ana abin da aka yi, abin da aka yi, aikin da aka yi sunansa wannan action ɗin a matsayin noun, action, yi. Kamar nan act, can you act? You have to act, ya kamata ka yi. So amma idan ka ce action, this is not your action, wannan ba shi ne aikin da za ka yi ba a matsayin noun kenan. So reject, kalmar reject tana nufin kamar ƙi ko kuma ƙin amincewa ko kuma ko shi ne kamar idan aka ce rejection kuma shi ne wannan ƙin amincewar. Kun ga a matsayin noun kenan. Affect, affection, affect tana nufin kamar kamuwa a matsayin verb kenan ko? So affection kamar Abin da ya kasance a matsayin noun kamuwa. Already kawai ba sai na yi wannan bayanin ba, duk za ku gane fassarar. Kamar educate, ilimi, educating kuma shine ilimi. Wannan kuma educating a matsayin verb ya kasance kamar in ce "I want educate myself", wato ma'ana ina son na ilimantar da kaina, wato ma'ana na koya wa kaina ilimi. So educating kuma a matsayin ilimi, I have education, ina da ilimi. Okay, so here we go. Nan ma kamar inda kuka ga, duk kalmar da kuka ga ta ƙare da T, TIVE, wannan yana nuna cewar word ɗin ta zama adjective, kalmar ta koma adjective. Duk kalmar da kuka ga ta ƙare da wannan ɗin TIVE, so wannan word ɗin adjective ce. Ita ma bari mu je mu kalli example a dictionary. Idan mun sa searching word ɗin da ta ƙare da irin wannan, za mu gani exactly haka ne.
Alright, bari mu duba shi ma mu gani cewa duk kalmar da ta ƙare da T a ƙarshe, TIVE, tana kasancewa adjective ce. Bari mu gani active. Already kun gani sun ce adjective ce kuma noun ce. So kun gani dai adjective ɗin ce kenan. So bari mu tafi collective, kalmar da ma it is out of our examples, collective. Gashi nan kun ga sun ce adjective ce kuma noun ce. If you understand, so duk idan kalma kamar
Welcome back. Kun gani ko? To hakan yana nuna cewar duk idan kai searching a dictionary kalmar da ta ƙare da wannan, za ku ga sun ce wannan kalmar adjective ce. So hakan yana nuna cewar kenan wannan hanya ce da ake mai da word from base form to adjective. Duk kalmar da kuka gani ta ƙare da wannan, yana nuna cewar wannan word ɗin adjective ce. So mutane da suna cewar ta ya zan gane kalma adjective ce, ta ya zan gane kalma noun ce, ta ya zan gane kalma verb ce, ta ya zan gane kalma adverb ce? So duka wannan ilimin nake so na ƙara tabbatarwa da cewa kowa ya koye shi. Kamar shi ma nan da muka zo already waɗancan word ɗin ne, act ta zama active, reject ta zama rejective, affect ta zama affective, educate ta zama educative. Kun fahimta? A matsayin mai adjective. Kamar educative, she is an educative, wato ma'ana shi mai ilimi ne. Adverb dama muna nufin bayanai ko? Sorry, adjective tana nufin siffa. To mutum mai ilimi, mai ilimi, ai wannan siffa da ka ce mai ilimi, to ka yana nuna cewar wannan adjective ce, siffa kenan ko siffa ce. So shi ma rejective, abin da ya kasance wa wanda za a yi rejecting nashi, abin da ya kasance an yi rejecting nashi, kun ga adjective kenan, siffa. Active kamar shi ma haka yake, siffa. Kamar she is not active now, wato ma'ana shi yanzu baya kan aiki, adjective ta bayyana. So ga shi nan dai duk yadda kuka ga kalar wannan yana nuna cewa transaction from word base form to adverb, from base form to verb to sauran duk yadda kake so. Idan ka tabbatar da cewa bidiyon ya burge ka, kar ka manta kai liking, kai comment da naka example ɗin da kuma sentence domin ci gaba da kawo muku zafafan lesson. Idan kuma har na kasance wannan lesson ɗin bai burge ku ba, so zan tsaya, ba zan ci gaba da kawo muku updates ba.